Ni dan gidan marigayi Rabilu Musa Dan Ibro ne. To yau dai muna cika shekara 7 da rasa mahaifinmu, jigo bango namu kenan. Yau mun cika shekara 7 da rasuwarsa. Suna na Hannafi Rabilu Musa Dan Ibro. To wannan lokacin maganar mu da shi ta ƙarshe ita ce, akwai lokacin da za su tafi inda ya ba shi da lafiya. Muna gida lokacin, mu kuma an ɗanyi wani hutu ne na makaranta, amma za a koma. Sai ya kira mu lokacin za su tafi, mu kuma lokacin ya ba da mota ne za a mai da mu school, shi kuma za su tafi inda. Sai ya kira mu yake ce mana, abin da nake so da ku, ko me za ka yi a rayuwa ka riƙe gaskiya, ka riƙe Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kar ka inga bari lokacin sallah yana huce ka, sannan mu dage da karatu. To wannan magana ita ce tamu ta ƙarshe, kalma ita ce dai kalmar ƙarshe tsakanin mu ni da shi. To bayan muna makaranta kuma na samu wani labari mummuna na rasuwarsa, sai na ji wani iri wanda irin da ban taɓa jinsa ba a duniya, saboda gani nake da muna tare da mahaifinmu, duk wani uba yadda yake ɗawainiya da suke mu'amala da ɗansa, muna tare da shi, nima muna yi. Sai na ji an ce wannan rana ta zo na rasa shi, wanda ba zan kuma ganin sa ba a duniya. To wannan yanayi ya sa na ji bakin ciki da takaici ba ƙarami ba. Rashin sa yanzu gaskiya abu ne ya samar mana da matsala babba a gidanmu, saboda ko maganar game da responsibility namu, nauyi haka da yake ɗauka. To amma da dai alhamdulillah yanzu muna da kanin babanmu yana nan, duk wani responsibility ya ci gaba da ɗaukan mu. Amma rashin sa gaskiya mun rasa katanga babba mako a wacce ta faɗi, ba mu da bulan maida ta, sai dai mu addu'a. Eh to mu ƴaƴansa mu 19 ne, muna da maza 10, mata tara. Eh to abubuwan da yake sa muke tuna da mahaifinmu suna da yawa, don musamman lokacin da zaka ga ko lokacin sallah in yayi muna bacci, yakan tashe mu ya ce ku tashi ku tafi masallaci. Ba ma dai mu so Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To game da ɓangaren abokanansa ko ɓangaren mutanensa na siyasa haka wayanda suke bibiyan mu suna da dama. Kaga in ka ɗauki a ɓangaren siyasa, zan ce gaskiya babu dai kamar Kwankwaso, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, saboda duk shekara yakan, duk shekarar duniya in dai aka ce azumi ya kama, sai an kawo mana kayan abinci har gida ake kawo mana. To amma kuma ɓangaren harkar ta ita harkar fim din, in ka ɗauki Rarara, shi ma shi kuma ba ma wadda shekara ba ne ba, hanya ma an ta bi da shi ta garin mu yana shigowa ya ga kakar mu, ya ga mu, mu gaisa, ya alheri. Sannan kuma duk wani lokaci yana aiko mana da kayan abinci. Suna da dama dai a cikin harkar Kannywood din, kamar su irin Falalu Ɗorayi. Falalu Ɗorayi kaga shi akwai har yanzu wani abu da kuɗin babanmu yake fita duk wani dan wani lokaci. To wannan ya riƙe amana, baya cinye wannan kuɗi, sai ya kawo mana shi har gida. Kuma ba ma wajen dalilin kuɗin ba, yakan zo har gida ya gaida kakarmu, ya ga irin su babanci ne duk suna da dama dai, suna zuwa sosai, su Rabi'u Daushe, su Baba Ari suna zuwa sosai mako. A cikin mu ni ne na gado shi kuma na kama hanyar layin barkwanci ne, amma kuma ai yanzu ina cikin kadami na cika shekara 7 da ya na rasuwa, ba na yi barkwanci ba tunda na yi a baya. Akwai wani lokaci a masallaci da yana sallah, yana dan sahun gaba haka, wani alhaji yana bayansa. To suna sallah, irin ana sallar magariba ne, yana idar da sallah, irin shi da yake abu ya saba kamar in acting, fuskar haka ba ta wani canzawa in acting. To ana sallah, yana sallama, irin yayi sallaman nan sai haka, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." Jiyo da zai kawai wannan alhaji na bayansa ya gani ya fara wata dariya. Alhaji nan bai sallama bai fara dariya. Baban mu ya ya ce, "Malam, me haka?" Haka din da ya cewa, "Me haka, malam?" Kawai shi ya ci gaba da dariya, dariya yake, abin ya bashi dariya wai shi saboda ya gan shi. Shi to gaskiya yana da fuskar barkwanci sosai ma kuwa. To ni abin da zan ce, addu'a ta ta ƙarshe shine Allah in ce Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ba ma shi kaɗai ba, duk wani musulmi da duniyar nan da ya mutu, Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kyautata makwancinsu.